Wato duk wanda zai dinga raya cewa ya yi ƙarfin da zai iya hana Allah ikonsa ko ya hana Allah wani abu, to ya makara. Ba wanda ya isa ya canja abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Hadid, ma asaba min musibatin fil ardi, har zuwa ƙarshe. Don haka ka yi wauta ko kin yi wauta wajen cewa bari in hana Allah wani ikonsa. Allah yana ba mu labari a cikin Ƙur'ani ba don mu ji ba ne kawai ya zamanto kawai shikenan molanka mun ji ya wuce. Yana mana haka ne don mu ɗauki izina da tarihi. Idan da wanda yake tunanin zai iya hana Allah ikonsa ko zai iya karya wani, to duk ƙarfinka ba ka kai Fir'auna ba. Duk ƙarfinka ba ka isa ka kai kwatan-kwatan Fir'auna ba. Amma shi ma ya yi yunƙuri ai ya hana Annabi Musa zuwa, bai hana ba. Bal ma dan Allah nuna masa bai isa ba, sai aka ɗauko Annabi Musa ma aka bashi kiwonsa. Al'azizu kenan. Sannan mutanen annabi, yan uwan Annabi Yusuf ya suka yi shi ma? Ai sun hana wannan mafarkin da aka ce an yi zai zama wani zakara. Ai sun yi yunƙuri amma ba su iya ba. To wallahi kai ma baka isa ba kuma ba za ka iya ba. Wallahi baka isa ba kuma ba za ka iya ba. Duk abin da Allah ya ce sai ya yi, wallahi ba wata halitta ko mala'ika Jibril bai isa ya hana ba. Sai dai ka zubar wa da kanka mutunci, kai ta yi har waɗanda hankalinsu bai kai wannan wajen ba ma hankalinsu ya kai ga kuma me ake nufi, kuma wallahi baka isa ka hana ba. Abin da Allah ya rubuta, kamar da ake faɗa, zakaran da Allah ya nufa da cara, wallahi sai ya yi caran nan. Ba wanda ya isa ya hana. Kuma abin mamaki bayan Allah, wannan kisosin biyu da na takaita a kansu, Annabi Musa da Annabi Yusuf, wato sai ku kula, wannan hassadar da gillin ne ma ya kai su zuwa ga nasara. Shi Annabi Musa, wannan hassadar da aka yi masa da annabi da Fir'auna ya so ya tattara ko ina, sai zama to wannan shine taki, shi ya bayi zuwa ga nasarar shi Annabi Musa. Da nan bai sa a ɗauko shi ba, na bai sa a yanka shi ba, ko da bai kaza ba, duk ba zai yi ba, da bai sa an sa a cikin ruwa ya zo ta gidansa ba, duk da ba zai wannan ba. Amma sai ya zamanto shine takin. Sannan kuma ta yaya zai zama mai mulki? Sai aka ajiye shi a gidan sarautar ta yadda dan ya samu sauƙin karya mulkin. Misali, inda a waje yake aka ce Fir'auna ya baya nan, to wani za a ƙoƙarin a wakilta ya zama shine, amma yana da alaƙa da shi, a ce to ai a gidan ya taso ma, tunda Fir'auna ba nan yanzu kai ne shugaban mu. Haka yi ma Annabi Yusuf. Da za su iya hanawa, da ba su sa a rijiya ba, da bai hakan ba, da ba su sai da shi ba, da ba sa an kai shi ƙasar ba, yana can ƙasar su daban, ga ƙasar da ake mulki. Ta yaya zai zo ya baro gidansu ya zo gidan mulki ya karɓi mulki? Amma dan Allah ya sa su zama su ne takin nasararsa, sai aka sa su suka masa kamun ƙafa, suka kai shi zuwa ga gidan sarautar, aka ba shi sarauta ɗin. Kuma da ba a zarge shi an kai shi gidan yari ba, da ba za a gane cewa ga addininsa ba ne, saboda Allah yana da hanyoyi da yake iya ladabtar da mutane ko ya nuna. In kana rayuwa da mutum yau da gobe, ba ka iya gane waye shi sai ran da wani misunderstanding ya shiga ciki. Ba ka iya gane ya alaƙarsa da Allah take sai ran da kai ƙoƙarin karya shi. Daga nan sai ga abubuwansa suna ta bayyana gare ka. Daga nan kaga maimakon ka ƙara ganin ƙasƙancinsa, sai kuma ƙara ganin girmansa. To haka aka yi wa Annabi Yusuf. Dan da ba a mai ƙarya an mai ƙazafi ya tafi gidan yari ba, da ba zai fassara mafarki ba ma har ma a gane ɗan baiwa ne a cikin rayuwarsa. So don haka abin da muke cewa a nan shine, ba wani cikin halittu da ya isa ya hana Allah ikonsa. Babu, babu, babu. In kuma akwai, gwada ka hana Allah ikonsa ɗin, mu kuma mu ga Allah zai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.